Ga watan 6, hijira na shekara 1440, wanda ya daidai da 12 ga watan 1, shekara 2022 23 miladiya. Muna fata Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Muna dai bayani akan nawaya addu'a a shafi na 47 daidai, wanda mun tsaya a nan ba tattara ko wanda nan za mu tashi mu yi magana akan abin da ya shafi na takwas, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala idan ɗan adam ya yi addu'a ba ta faɗuwa banza haka nan. Allah zai yi wa ya ajiye maka wannan addu'a ta koma kyawawan ayyuka gobe kiyama, dan mizanin ka gobe kiyama yi nauyi, kenan ba ya asara ba. Ko kuma Allah ta'ala ya amsa ma take, ko wani fitina za ta taho, Allah ta'ala ya kare ka daga wannan haɗari na musiba. Cikin wayannan abubuwan guda uku dai za a samu nasara cikin ɗaya, za a cikin ukun za a samu ɗaya a cikin su. Allah muke roƙo ya sanya mu dace gaba ɗaya. To za mu tashi a nan ba ta tara, inda malai yake cewa an yakuna Allah ma'i, an yakuna Allah ma'i, Allah ta'ala zai kasance tare da ni. Mai addu'a yana ganawa da Allah ne kamar mai sallah ne. Imam al-Akhdari ya kawo cikin littafinsa yake cewa wal musalli yunaji rabba, shi mai sallah yana mitin da Allah, saboda ka ganawa yake da Allah. In kana sallah kamar kana gana da Allah ne. Shi yasa mutum yayi hattara, yayi taka tsantsan da wasa a cikin sallah, da yawaita tsawaita tunanin duniya a cikin sallah, yakan rage maka ladanka mai yawa. Shi yasa za ga a masallaci guda limami ɗaya ga mamu kusan mutum 1000 ko 20,000 suna bin shi sallah. Hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya sallah cikin jam'i yana da lada 25 ko 27. Amma abin mamaki sai ga mutum suna sallah tare da al'umma, wani ya samu 27 cif, wani ya samu 25, wani ya samu 10, wani ya samu 3, haka dai. Saboda gwargwadon natsuwarka a sallah da tattaro hankalinka a cikin sallah na tunaninka ya zama zuciyarka tunanin ɗan fare, kana tunanin Ubangijinka, ba wai jiki na wurin sallan ba, amma zuciya tana wani daban. To haka addu'a take ba. Idan mutum ya zama harshen ne ke motsi, zuciyar ba wani saƙo a cikinta, to wannan mutum ba addu'a ke, wasa yake. Allah bai karɓi irin wani addu'o'in. Za mu ji aladuba na addu'a in Allah ta'ala ya so. Saboda haka abu na taran nan, lalle mutum ya kasance ya fahimci cewa Allah ta'ala na tare da shi lokacin da yake kiransa. Bai kira kowa ba sai Allah. Shi ko Allah ya yi alkawari zai amsa addu'o'insa. Saboda haka ya kamata mu dage akan yin haka, sai Allah ta'ala ya taimake mu. Domin duk wani bawan Allah mai kyauta zato zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, mai takawa, Allah na tare da shi. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah na tare da masu tsoron Allah. Wanda ko zai kira Allah shi kadai bai haɗa da kowa ba, akwai alama cewa yana tsoron Allah, akwai alama kuma yana kyauta zaton zuwa ga Allah, to Allah ta'ala yana tare da shi. Wannan shine dalilin mu cewa an yakuna Allahu ma'i, Allah ta'ala ya kasance tare da ni. Ka sa a ranka lokacin dan adam daga hannu sama yana addu'a, ka sa a ranka yanzu fa Allah na tare da kai, har ya fi kusanci zuwa gare ka ma fiye da jijiyar wuyanka. To dan in ka fahimci haka, ya za kira wani Allah ba Allah ba? Kana ya Allah dan albarka wani ka bani kaza, ya Allah dan alfarma wani ka bani kaza. Wannan bid'a ce. Duk wanda ya wannan addu'a ya zama dan bid'a fa. Mafi sharri kuma shine wanda zai je makabarta ko a gidansa yana wane ka bani kaza, ba mai badawa sai kai, cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, kamar arziki, kamar kare ka daga fitintunu, kamar rashin lafiya ya kama ka kana neman ka samu waraka, ba mai warkar da kai sai Allah. To duk wanda ya kira wani Allah ba Allah ba irin wannan yanayi, to ya kafirce ma ubangijinsa. Amma wanda ya je yana cewa ya Allah dan albarka wani ka bani kaza, shi kuma dan bid'a ne. Shi ko dan bid'a aikinsa Allah ta'ala baya buƙatar shi, gobe kiyama zai zama haba'an mansura. Dan Allah yana gaya mana ko a Qur'ani, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Gobe kiyama ga mutum ya to ga sallah ga azumi, kullun sahun gaba yake, sallah asuba ba ta wuce shi, duka sallolin a cikin jami'i, ga sadaka ga azumi na nafila, duk alhamis da shi ake yi. Amma kash, Ya ƙirƙiri abubuwa da dama ya cusa, yana cewa Allah ya ce kaza alhali Allah bai ce ba, yana cewa manzon Allah ya ce kaza alhali bai faɗa ba, yana ayyuka na bid'a. Sai ya zo gobe kiyama, manzon Allah na daidai haudun nabi, wannan ruwan alkausar nan, yana ummati ummati, al'umma ta ku zo. Wasu na zuwa suna shan wannan ruwa, wanda idan mutum ya sha shi, kamar da hadisi ya tabbata, ba shi ba kishirwa har abada. Allah ka shayar da mu wannan ruwa mai albarka. To wallahi mutum yana so ya sha wannan ruwan gobe kiyama, ya nisanci bid'a, kirkiran abubuwan da bai tabbata ba a cikin musulunci, bai da asali, ka koma kana yi. Wani ya ce maka yayi mafarki an gaya mai wani salati, kai ma ka ɗauka kana yi, ka cuci kanka ba. Shari'an nan ta musulunci, aƙida ba a ɗaukanta a ko'ina sai a ƙur'ani ko sunna, ba kamar fiƙihu ba ne ba. Inda za ka ce wani abu ya faru gobe kiyama zai faru, abin da ya shafi gaibi, ba wanda ya isa ya gaya mana sai ƙur'ani ko sunna. Ba wani malami zai iya jihadi ya yi ƙiyasi, babu shi, sai dai alƙur'ani ko sunna. Me Allah ya ce kaza, ina hujja ka kaza? Ka ce ana ganin Allah, ina ake ganin shi? A duniya? A'a, wannan aƙida ce, dole mu yadda ana ganin Allah ma ba a duniya ba. Duk wanda ya ana ganin shi a duniya maƙaryaci ne. To ga hina wasu na cewa ma sai ga mutum yana ta zikiri har ya faɗi ƙasa kib, sai a ce shikenan ya ga Allah, wai Allah ma ya shiga cikin jikinsa har ya narke, shi ma sai ya ce shi ma Allah ne. Wannan kafirci ne wallahi. To za ka bi hattara. Mafi yawa da wannan suke tunƙaho wai saboda ambatan Allah za su zama Allah su ma. Kaga mutum yana ta maganganu na musiba, wani kafirci. Saboda haka ya kamata dan adam ya hattara, ya taka. Addu'a ba abin wasa ba ne, ibada ce tsantsa. Saboda haka in ko ibada ce sai an gwada maka yadda ake, kamar salati ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu shigo shi ma shi da mu na gaba, shi ma sai an koya maka. Lokacin da aya ta sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ibada ce Allah yake umarta muminai cewa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin Allah shine gafara da rahama gare shi, salatin mala'iku kuma shine addu'a, shine salatin sa nan. To saboda haka sai suka ce ya Rasulullah, ya zama maka salati tun daga Allah ya ce ayi salati? Ba Laraba ba ne? Larabawa ne ai, sun iya larabci, me yasa ba za su yi salatin na kansu ba su kirkiro? Tunda ibada ce ba a kirkira, sai annabi ya koya musu. Shine manzo Allah ya koya musu salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, har zuwa ƙarshe. Kenan sai an koya ba, in dai ibada ce ba wanda ya ce maka yanda ake yin ta sai Allah da manzansa. To muka yi haka sai mu samu cin nasara. Wannan shine a taƙaice an yakuna Allahu ma'i, ka sanya a ƙoƙarin ranka lokacin da ka daga hannunka kana addu'a, ka sa a ranka Allah na tare da kai. Wanda ko Allah yake tare da shi ai ba zai taɓe ba. Kamar yadda manzon Allah yake gaya wa Abubakar Siddiq suna cikin kogon nan, ya ce me zai dame ka ya Abubakar da wanda na ukun su Allah ne, ga manzon Allah ga Abubakar. Yace inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. To haka ne addu'a ba, Allah na tare da wanda ya daga hannu yana kiran shi, in dai shi din yake kira da gaske, haƙoƙon zuciyarsa Allah yake kira, shi ko Allah yana tare da shi. Kenan taimakon Allah na tare da shi, ko ba yanzu ba, ko ba daɗe ko ba jima, Allah zai amsa mai addu'o'in shi. Shi yasa mai addu'a baya taɓewa. Mu dage mu ci gaba da addu'a, musamman a wannan yanayi da muke ciki ba, muna buƙatar addu'a. Ga addu'o'in da annabi ya koya mana masu yawa, daga cikin su wanda yake shakuru kundum, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka roki Allah tabaraka ta'ala alkhairin duniya da lahira. Irin wannan addu'a ta fi gamewa don ta hada alkhairin duniya da lahira. Mutum ya yawaita ta. Ga sunan da yawa birjit, in ka duba Hisnul Muslim an kawo su, ga hinan an yi da Hausa, an yi da Turanci don al'umma su fahimta. Muna fata Allah ta'ala sa mu koma mu ci gaba da yin addu'o'i ko mu kawo wa'annan laduba na addu'a wanda gaya zai taimake mu. Wannan ba kuma ta ba ƙarƙashin wannan dai. Alaikum assalam.
Ne malam zai ce game da wasu da suke cewa Allah kai nake domin son ka ga Annabi sallallahu.
Wani yake tambaya, akwai wasu masu addu'a su ce ya Allah dan son nake wa ma'aiki sallallahu alaihi kaman kaza. Babu laifi, ibada ce, son manzon Allah sallallahu alaihi ibada ce, biyayya gare shi. Ya Allah don biyayya nake wa manzanka sallallahu alaihi wa sallama ka biya mu buƙata ta, wannan ma yayi.
Amma ka ce ya Allah dan alfarman manzan Allah ka bani kaza, dan jahi rasulillah ka bani kaza, wannan kalmar bid'a ce. Har sun kawo hadisi ma wai cewa manzon ya ce a roƙe shi bi jahihi, da jahinsa da alfarmarsa. Wannan hadisi mawdu', ƙarya ce aka yi manzon Allah ka liƙa mishi ma, ba hadisi ba ne. Saboda haka ya kamata mu yi hattara irin wayannan addu'o'i, ko bi haƙƙin nabi, da haƙƙin manzon Allah, Allah ka bani kaza, ko ya Allah dan Ka'aba ka bani kaza. In za ka yi wannan addu'a, manzon Allah kai addu'a ma kiyaye yake, ya ubangijin Ka'aba ka bani kaza, na rantse da wanda numfashi na ke hannun shi ne wa Allah. Duk wayannan halitta ne ba. Makamin addu'a ya wuce makamin wani annabi ba ko wani mala'ika. Tsakaninka da Ubangijinka ne kawai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ko roƙe ni, in ji Allah, shi za a roƙa zai amsa mana. To me sai ka koma wurin wani kuma ka ce dan alfarmawa ne, dan kaza dan kaza? Shi Allah yana jin ka, kai bawansa ne, sauraron kai kuma yana neman ka roƙe shi. Mun ka hadisi ne yake cewa Allah ta'ala yana zuwa saman nan ta duniya ta ɗaya kullum, duk kowane dare a 1/3 na ƙarshe na dare har zuwa gefen asuba kafin alfijir ya fito. Yana hal min sa'ilin fa'udiya, akwai mai tambaya in bashi abin da yake tambaya. Hal min mustaghfirin, akwai mai neman gafara, fa aghfira la, in gafarta masa. Allah fa yake wannan fa, shi ke roƙo ma yana tambayar mu cewa kuna da kaza a baku, kuna da kaza, kuna son kaza a yi mu kaza. Al'umma na min shari suna bacci, wasu kuma sun tayi suna ibada. Ko raka'a biyu na wannan lokacin ka tashi kai ka roƙi Ubangijinka, koma kwanta, ka tashi kuma kai sallah asuba tare da al'umma, ka rabauta. Ba wai sai ka yi da yawa ba, ana buƙatar mai kyau ne ba, ana buƙatar abu mai kyau ba mai yawa ba. Bai ce aksaru amala ba ko ahsanu amala, ayyukum ahsanu amala, wa yafi kyakkyawan aiki, aikin da ba riya a ciki, an yi don Allah, aikin da aka bibi sunnan manzon Allah aka aikata, shine ahsanu amala a wurin Allah. Saboda haka wannan babu laifi dan mutum ya ce dan so da nake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ka bani kaza, ko dan biyayya nake wa musulma ka bani kaza, wannan babu laifi.
Karamakallah.
Na'am malam.
Kishiyar wannan fa cewa ya Ubangiji dan san da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wancan ba ne yake cewa dan san da nake wa manzon Allah.
Yauwa, da aikin ka ake magana.
Eh, da ake akwai wanda suke cewa ya Allah dan san da kake wa manzon Allah kai mun abu kaza. Shi ma duk sawa'un.
La la la, abin da fi dacewa shine mutum yana iya addu'a ya tawassuli da aikinsa ake nufi, ba wannan ba. Saboda haka sai dai kai tawassuli da aikin da kake yi. Ba ga wanda suka shiga cikin kogo ba, dutse ya rufe da su. Kowa an ka duba ba yana roƙon Allah da aikin da ya gabatar, ba aikin wani ba. Saboda haka za ka yi ne da aikin da ka gabatar wa Allah don neman yadda Allah. Allah ya kiyaye. Yanzu a ce wannan masallacin na Sultan Bello, Allah ya tsare, ba fata nake ba. Za mu yi sallar isha'i mun gama kawai sai masallaci ya rufe gaba ɗaya. Kuma a ce yanzu ba wanda zai fita sai ya faɗi aikin da ya ma ubangijinsa, ya roki Allah da wannan aikin, sai Ubangiji ya buɗe mana ƙofofin da su buɗe gaba ɗaya. Kaga mu za mu tsaya mana tunani ko wannan aiki ne ma kai dan neman yadda Allah, ba riya a ciki, ba neman suna, ba neman ajika. Ka yi karatun Qur'ani don neman yadda Allah, ka yi sallah, wani ya taho baka damu da shi ba, ka gyara muryarka, ibada ka za ta lalace. To kaga an ba mu aiki ko? Su kwa abin yana faruwa take, kowa ya hararo kawai. Wannan biyayya ga iyaye don Allah yake musu biyayya, kuma ya nemi Allah ya buɗe musu aka samu kwadanya. Wannan amana ce. Wani lebura ya mai aiki bai karɓi kuɗin shi ba, ya sayi dabbobi da wannan kuɗin nasa, aka samu garke babba, dubban dabbobi. Mutumin ne ya dana neman kuɗin, ce wannan dinaka ne. Har mutum yana tunanin anya wannan ba isgili yake ba, ya ce wannan duk dukiya ta ce, ya ce naka ne bawan Allah, tafi ka da shi, ko bai karɓi komai ba, ya yi don Allah. Na ƙarshe waye shi?
Mazan.
Eh, mazinaci ko? Amma bai yi zinan ba yi.
Eh, bai yi ba.
Yawwa, wanda ya niyyar zina, amma Allah ta'ala ya tsare shi saboda tsoron Allah, ta nuna mai Allah kada ka buɗe zoben da ba naka ba. Ku duba kamewa fa don Allah, kada ka yi barna, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da ka faɗa cikin musiba ka roki Allah da wannan aikin, Allah zai baka mafita. Sai gashi yana faɗa kawai abu ya buɗe. Gashi ga ita a ɗaki, daga shi sai ita, ba kowa sai Allah. Me hana shi wannan? Ba abin da ya hana shi ba sai tsoron Allah. Kuma abin da ya niyyar bata ɗin nan ta hanyar zinan, ya ce ya ban mata ba zai karɓa ba, ta tafi ta yi buƙatar ta. Wannan ba ƙaramin taimakon Allah ba ne. Wannan ya halatta, shine tawassul, tawassuli zuwa ga ayyukanka na ƙwarai da kai.
Ko kuma kana iya cewa wani bawan Allah na kware rayayye, ba matacce ba, ka ce don Allah wani ka sani addu'a, kamar yadda Annabi yake cewa Umar dan Khattabi, ka sa mu cikin kyawawan addu'o'inka ya Umar. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, ka sa mu cikin kyawawan addu'o'inka ya Umar. Ni ko abin da Annabi ya gaya Umar da sauran sahabbai cewa zamani zai zo za a yi wani bawan Allah, in ya bayyana ku je roƙa muku Allah, da yayi addu'a Allah ya karɓa. Shine Uwais al-Qarni, ba fa sahabi ba ne ba, Uwais. Kuma ya tabbata din Umar dan Khattabi ya je aikin haji, ya sa aka nemo mai shi ya mai addu'a. Daga nan bawan Allah ya ɓace, saboda kada mutane su ɗauka kawai kowa ya dinga zuwa kuma an ɗauke shi ma shine mai biyan buƙatar ma gaba ɗaya. Saboda tsoron Allah, kai karan ma irin inda kai ko ni ne ya kake tsammani, ai ka samu wala ga rabasa yanzu shikenan kawai duk wanda ya zo kuma sai ya ajiye 1,000. Misali wai a rana ka samu kawai mutum 5,000 su zo, kuma lissafi masu buga da Allah dubu ɗaɗɗai. Irin shi ne ba ake yanzu a ƙasashe ba. In ka je 1,000 kowa zai zo sadaka ce ya ajiye 1,000 kawai. Za ka mai addu'a Allah ya amsa. Wani ma yanzu zai ajiye 10,000, wani ma fiye da haka.
Malam, duk za mu zagaye ka kan ma a ganka an gama.
Kaga aiki ne, sai a samu saktori kawai suna rubutawa. In ka zo ma sai ka cika fam tukuna. Kaga sai a koma, sai yasa ya tsoro, saboda su bayin Allah ne, ba sa yarda wani abu ya ɗauke su, an musu kyakkyawan zato a kai su matsayin da ba su kai ba, a koma ma da ƙarshe ana bauta musu, sai ya ɓace kawai. To ana yin addu'a da irin wannan. In ba irin wannan ba gaskiya haɗari ne mutum ya je ya jefa kanshi, ya mai da kanshi har a zo ana bauta mishi. Yanzu ba abin da yake damu mutane ke ba kai da ƙarshe fa yanzu akwai waɗanda ana musu alwala, ba wai ana ga maka alwala ba, amma an yi alwala ma har tare ruwan ake na alwala ba ana sha da dattin kafar shi, sai a ce ai ruwan alwalan manzon Allah ana sha. Ka haɗa kanka da manzon Allah sallama? Shi kaɗai ne, hatta Abubakar Siddiq ba a shan ruwan alwalan shi, sai na Annabi sallama. Amma yanzu wasu shehinai ana musu haka, wanda wannan haɗari ne mai girma ba. Wasu ma wanke tufafin su za a yi, tufafin za a wanke datti ba ana raba makota. Kun mai da mutane kawai bayinku ba bayin Allah ba. Wani ga faso malam yayi an wanke shi haka nan zaka sha wannan ruwan fason. Haka baka sa ba sai dai Garko kawai a kai ka daga nan sai mutuwa an baka sa ba. Ka sha datti kawai, dattin wani ƙato wallahi. Annabi kaɗai yake wannan, ba wani ba. Na'am, na'am, na'am. Allahu akbar. 50 50. Wani bawan Allah yake cewa akwai sayyida, wata sayyida a ƙauyensu ta kai ziyara, aka samu wani duro ƙato da ruwa a ciki, ta yi tofi ta watsa miyanta a ciki, aka kada aka kada, ana sai da jama'a naira 50 50, kowa ya ɗau sha ruwan bakin sayyida, ba komai a ciki sai shirme. Ka sha miyau kawai, kila ma akwai wani bacteria ka je ka ɗiba kanka cuta. Duk daga nan ake yaudarar mutane a hankali a hankali, a ɗauke su daga roƙon Allah. Shi yasa ake cewa ai ba a yarda ka roƙi Allah directly ba, sai an sa maka wani, saboda me? A dan samu wasu incomes. Dabara ce, ba wani abu ba. Sai ka je wurin wani, sai ka je Allah fa bai da wannan shi. Ƙofa Allah buɗe take, ba mai kare ka daga wannan ƙofa. Ya Allah ka tsare mu. To yake cewa wa'annan abubuwa na adab muka duba, mun tsaya a ladabi na tara ne ko? Ladabi na tara za mu tashi, wanda mun yi ladabi na takwas cewa mutum ya fara yin addu'a ga kankin kansa farko, sannan ya haɗa musulmi gaba ɗaya. Ana buƙatar haka, don shi ma daga cikin ladabi na addu'a, kada ya zama kawai kai ɗaya kanka ke addu'a kawai. Shi za ga ajiye gawa za a yi mata sallah, idan liman ya koma yana mata addu'a, shi yana addu'a ga kanshi, Allahumma gafirli warhamni wa'fu anni kaza kaza, yana yin addu'a kansa ne, yayi wa mamaci addu'a, yayi wa kansa, yayi wa mamaci addu'a. Bai dace ba ka ce kuma kai an aje maka mace a gaba kana kanka addu'a, ko a makabarta kana kanka addu'a, mamacin ma kai baka musu ba. Haka wannan kuskure ne, ana buƙata a game wurin addu'a shi ma. To ladabi na tara, al'azmu fil mas'ala, mutum ya girmama abin da yake roƙon nan, yayi da gaske, kada yi wasa. Kada mutum ya dinga kai komai yana taraddudi, yana shakka fi du'a'i cikin addu'arsa, aw yastasni, ko ya dan yi teguwa, ya dan sa wani abu na abin nan togiya haka, yana cewa in shi'ita, in kaso, ya Allah ka bani lafiya in kaso, ya Allah ka bani kuɗi in kaso, ya Allah ka bani mata in kaso. Kada mutum ya irin wannan addu'an, ba a yi, kuskure ne. Lakin ya azima min addu'a, Dan adam ya girmama cikin addu'arsa, ya yi da gaske, domin musulma yana cewa la yaqulanna ahadukum allahumma ghafirli, kada ɗayan ku ya dinga cewa ya Allah ya gafarta mun in shi ita in kaso. Kuskure ne, ba ladabi ba ne wurin addu'a. Allahumma ghafirli kawai, kada ka sa wani in shi ita wa in kaso. Ko ya ce Allahumma arhamni in shi'ita, ya Allah kamar rahama in kaso, ba a wannan addu'a. Ko Allahumma rzuqni, ya Allah kamun arziki ka azurta ni in shi'ita in kaso, ba a haka. Wal ya'zim al mas'ala, ya girmama wannan abin da yake tambayan nan, ya zama cewa da gaske yake. Fa innahu yaf'alu ma yasha, don Allah yana yin abin da ya ga dama ya so. La mukriha la, annabi ya ce ba mai tilasta Allah yayi abin da Allah bai so yi ba. So da haka no need wani tautology ne kawai kake kawo, bai da amfani. Ya ce to ya kamata ga mai addu'a yayi da gaske yana addu'arsa, domin addu'ar nan ibada ce, ana buƙata mutum yayi da gaske. Wannan shine yake kai mutum wurin amsa addu'a cikin gaggawa, kaga Allah ya amsa addu'arka. Ladabi na tara, hudurul qalbi du'a, mutum ya halatto da zuciyarsa idan zai addu'a. Ya kamata ga mai yin addu'a ya halatto da zuciyarsa da tunaninsa a cikin addu'a. Kada ya zama yana addu'a da harshe amma zuciyar ba ta wurin, zuciyar shi na wurin ba. Kaga mutum ya daga hannu yana addu'a ba, amma yana chatting, yana addu'a kuma yana waya, yana addu'a kuma hankalin shi kwata-kwata ba nan yake ba. To irin wannan addu'ar Allah ta'ala bai kaunata, bai son ta. Fa inna du'a la yustajabu bi hadhihi sura, in aka yi addu'a irin wannan Allah bai amsa. Domin an sama yana cewa cikin hadisi, ud'ullaha ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah ta'ala kuna ma sakankan cewa Allah ya karɓa kawai, ba shakka Allah ya karɓa. Wa alamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin, Allah ta'ala bai karɓan du'a'an, wata irin addu'a, min qalbin ghafilin lahin, daga wata zuciya rafkananniya mai wasa, zuciya ba ta tada shi, yana addu'a amma bai tare da Allah tabaraka ta'ala, hankalin shi na wani wuri, to Allah bai karɓa wani addu'a. Imam Tirmidhi ya hadisin a hadisi na 3479, ya ce to ya wajaba, fa yajibu al insani idza da'a rabbahu subhanahu wa ta'ala an yastahdir al qalba wal fikr. In mutum zai addu'a ya halatto da zuciyarsa da tunaninsa wuri guda, wa yatadabbaru fi ma yaqul, ya dinga tintintin abin da yake faɗa. Kana faɗa kuma ka san me kake cewa. Kana cewa Allahumma rzuqni rizqan halala, ka san addu'ar da kake, kana roƙon Allah ta'ala ya azulta ka da arziki na halal. Kana cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Kana son ka dinga cin halal, ka irin wannan addu'ar. Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halaliyata, halaliyar da kai ka kaddara mun, Allah ta'ala ka wadatar da ni ita, ta ishe ni. An haramika, daga taba abin da yake ka haramta. Wagnini bi fadlika, ya Allah ka wadatar ni da falalarka, amman siwak, ga wanda yake waninka ba kai ba. Da wani zaga ya koma kawai wani Allah yake kira ba Allah ba. Komai ya samu kawai yaki haram yaki halal, nema yake ta ko ina, komai zai samu ya sa bakinsa, baya tunanin me wannan. Har yanzu akwai bayan Allah suke taka tsantsan wurin ɗaukan abin da ba nasu ba. To wannan ya kamata mutum ya gane haka. Ya zama kuma addu'a ta fito daga zuciya ne kafin ta fito daga harshe. Ladabi ne na addu'a, ya zama addu'ar da za ka yi nan tana cikin zuciyarka kafin ta zo harshenka. Amma idan ta harshe take ba ta zuciya, to akwai matsala. Kama yadullu ala zalika akhir alhadith as-sabiq, kamar yadda hadis da makaranta ya gabata cewa Allah bai karɓan addu'a a zuciya take rafkananniya mai wasa, Allah bai sai wannan addu'a. A ladabi na 11, al-yaqinu bil ijaba, ana buƙata ko mutum ya samu sakankan cewa ya yarda ba shakka a zuciyarsa Allah ya karɓa. To wannan shine fa aiki ba, ka yi addu'a ka ji a ranka Allah ya amsa maka, Allah ya amsa miki. Wannan shine aka rasa ga mutane da yawa, kake ganin abubuwa sun rikice jama'a. Shine wani bawan Allah da ake ba da kissarsa, shi mutum ne mai yawan kyauta. In ya ɗauki albashinsa gaba ɗaya yana ɗaukan kamar dubu goma, dubu kamar 50,000. To 50,000 ne zo kawai gaba ɗaya ke ba da sadaka ba. Ni dai ba zan iya ba, kila kai ma ba za ka iya ba, ko ba gaskiya ba, yaƙini ne ba. Kuma wani ikon Allah, in ya ba da 50,000 na fa ya koma gida kawai sai ya ga wannan kuɗin a ƙarƙashin fulansa an dawo mai da shi 50,000. A'a, ɗansa ya yi mamaki yake tambayarsa, baba to ya haka kuma? Ya ce wallahi ka je ka yi kai ma.
Sai ɗan ya ce shi ma zai gwada. Ka ji farko abin da ya ce ba zai gwada. Daga nan ya faɗi. Yaro ya ɗauko kuɗi albashinsa gaba ɗaya, shi ma ya irin na ubansa, ya raba al'umma. Kawai ya je ya duba ƙarƙashin bulo, ba komai. Ya ce, "Baba, ni fa ba komai, ban ga komai wallahi." Ya ce, "A to ai kai kayi ne dan ka jarabta Allah, ka gwada shi, shine Allah ya gwada imanin ka kai ma. Saboda haka ni ba haka nake ba. In na ba da, na yadda Allah ta'ala zai mai da mu abin da ya fi shi ba, ba kuma ina jira ba ne." Saboda haka ba kowa zai iya ba, yaƙinin nan ba kowa ke da shi ba, sai wanda Allah ta'ala ya taimake shi. Allah ka aga to sai da wannan ba ake karɓan addu'a ba. Ka samu yaƙini cewa Allah ya amsa, ka yarda da wannan. Allah ta'ala yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Ka yarda a ranka. Allah ta'ala yake cewa idan bayina suka tambaye ka ya Rasulullah, ka gaya musu ina kusa da su, ina amsa duk addu'a wanda ya kira ni, ina amsa addu'arsa. Saboda haka kenan mutum ya samu yaƙini tunda Allah ya alƙawari ya nan, in dai ka roƙe zai amsa maka. Shi ko Allah la yukhliful mi'ad, bai saba alƙawari. Ko dai ka samu a nan, ko wata musiba to maka a duniya Allah ya tsare ka, ko kuma a je maka a lahira ka samu gara ɓasa mai yawa. Cikin Suratul Baqara aya ta 186. Haka nan kuma abin da aka rubuta a cikin hadisi da ya gabata da ke ta udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah a lokacin da kuke roƙon nan, ku sa a ranku kuna da yaƙini Allah ya amsa. To ya wajaba ga mutum ya gaskanta alƙawarin Allah, tunda Allah ya alƙawari, Allah ta'ala ku bai saba alƙawarinsa. To mumini ya san haka, la yanalu min du'a illa khaira. In dai kai addu'an, ba abin da zai same ka sai alkhairi, ko nan duniya ko a lahira, kenan duka alheri ne. Amma wani sai ya ce yayi yayi ba amsa mishi ba. To ya kamata gaskiya mutum ya yi hattara, ya yi taka tsantsan, kada ya zama cewa ya shiga cikin musiba mai girma. Abu na gaba shine adamu du'a ala nafs aw walad. Kai mutum yayi wa kansa addu'a ko yayi wa ɗansa addu'a ko yayi wa dukiyarsa addu'a. Kun san akwai mutane, ladabi ne addu'a na addu'a ba a yarda ba a musulunci mutum yayi wa kansa addu'a Allah ya kashe shi, ko Allah ya mai kaza, ko ya tsine ma 'ya'yansa, ko ya tsine dukiyarsa. Yana da motar shi ba da ya tada ta ba tashi lokaci guda bai ce Allah tsine miki wannan mota ba na ya kashe kanshi, ko dabbar da yake hawa ya tsine mata, ko ɗansa ya tsine masa. Wannan haɗari ne fa. Idan yayi wannan addu'a a lokacin da ake amsa addu'a, ya lalace, ya gama yawo, sai ga musiba tana samun samala. Mota ta kai shi lahira in bai sa'a ba. Kullun gyara wurin makaniki, a wata guda ya kashe mata wajen 400,000. Haka zai dinga wahala, ya dinga wahala, ya tsine mata. ‘Ya'yan ma haka ya tsine musu, ya ta wahala. Dukiyar ma ta lalace, ya tsine mata. Ke ɗan kasuwa ne. To ladabi cikin addu'a, ba a tsine ma wato rai kankin kansa ma, shi ma ya tsine ma kansa. Na akwai mai tsine ma kansa ba, kankin kansa ya ce shi wane dan wane Allah ya tsine mai albarka, bai da wani amfani a duniya. Mutum ya zagi kansa, ya tsine ma kansa, wannan an hana.
Yanzu ma samari abin da suke cewa yanzu ya zama ruwan dare, in na wai in wane ya yarda Allah ya ƙona shi.
Allah.
Common abu ne yanzu kamar ruwan dare.
Kaga wannan mummunan addu'a ce ba. Allah ka tsare mu, wallahi mu yi hatara, dan da yayi daidai da lokacin ijabar addu'a, amsa addu'a, shikenan ta afka kan mutum ba. In akan dan shi ne, akan dukiyar shi ne, haka zai daga abubuwa suna lalacewa. Allah ya tsare mu. Na mala.
Malam, kamar tambayar ta zo kamar kusan ɗaya.
Na.
Wani ne ya ce ma ɗansa ya yi mai wani laifi, sai ce Allah wadaranka.
Subhanallah.
Shi ne sai ya ce kamar tsine mai ne kenan, sai ce ba tsine ba. To malam, akwai bambanci da cewa sai ka ce Allah ya tsine ma ne ko wannan wajen kamar zai iya zama kamar.
Ƙwarai ko, ai kalma mummuna ba ta da daɗi, sai ne zama tsinuwa mana. Me Allah wadda akwai Hausa nan ko? Me ake yi da Allah wadare?
Akan kalla Allah wadare tana amana kamar ya yi mai abin da bai ji daɗi ba ne.
Eh, amma me addu'a ce?
Ran shi ya ɓaci, eh.
Addu'a ce ko ba addu'a ba ce?
Ba bai ji daɗi ba. Eh, kamar watan ya sa shi wani aiki. Me yasa?
Wato ai hattara da mu, kalma ce gaskiya ba ta daɗi, ba ta dace ba.
Bata dace. Har ya ɓata mai rai.
Na malam, ba ta dace ba.
Bata dace.
Allah ya tsare mu. Na malam.
Mutum ne yake so ya sai da kayan shi. Sai ya tsaya ya duba ya sa. Da safe sai ya sayi irin gwawa ɗin nan ya sayi gyaɗa irin soyayya ɗin nan, sai ya sadaka ma yara.
Ya saye? Na'am. Na'am.
Idan akwai laifi ko biya shi?
Babu laifi.
Babu laifi, duk sadaka ba mu ba matsala. Ka yi tawassuli da wannan aiki ne shi ma ka yi da shi don Allah ya biya buƙata ka, babu laifi wannan. Saboda haka wannan gaskiya hatsari ne mai girma, ya wajaba akan mutum an ya hazara min addu'a ala nafsi, ya hattara daga yin addu'a kansa ko ɗansa ko dukiyarsa. Wanda abin da mutane suke yi kenan, musamman idan mutum ya yi fushi akan wani abu da aka mishi, sai ga yayi mummunan addu'a. Wa dhalika annahu qad yad'u al-insanu bi shay'in min dhalika hala ghadabihi fa yuwafiqu sa'atu ijaba fa yastajibu Allahu du'a. Mutum yana iya fushi ya faɗi wata kalma akan dukiyarsa ko akan kin kansa ko akan ƴaƴansa, sai ya dace da lokacin karɓan addu'a, sai ya ga addu'ar Allah ya karɓa, wannan ɗa ya zama tsinanne, dukiya ta zama tsinanniya, shi ma ya zama tambaɗaɗɗe a cikin al'umma, ya yi wa kansa mummuna addu'a. To annabi sama ya hana wannan. Annabi yake cewa la tad'u ala anfusikum, kada ku yi addu'a mummuna a kankin kanku, wannan ba ladabi ba ne wurin addu'a. Wala tad'u ala auladikum, kada ku yi ƴaƴanku addu'a mummuna. Wala tad'u ala amwalikum, kada ku yi mummunan addu'a akan dukiyarku. La tuwafiqu min Allah sa'a yas'alu fiha aba fa yastajibu Allah lakum. Domin kada mutum ya zo yi wannan mummunan addu'a ta dace da wani lokaci da Allah ke karɓan addu'a, sai ga Allah ta'ala ya amsi addu'a kuma ta afka kanka ko akan ɗanka ko akan dukiyarka. Kaga ba samu abin da ake so ba, musamman ranar Juma'a, ko yana aikin hajji ko yana azumi, ya irin wannan mummunan kalami da lokutan da ake karɓan addu'a, ko yana halin tafiya lokacin da Allah yake karɓan addu'a, irin wa'annan lokuta mutum ya hatara da su. Ya yi fishi ya ce wa ɗansa Allah ya kaza, ya tsine masa albarka, ko ya wasu kalamai wanda yake nuni ne ga ɓacin rai, kuma matsayin shi na ɗa sai ga wannan abin ya afka mishi. Haɗari ne iyaye sai hatara a kankin kanka ba a yadda ba, a kan dukiyarka ma ba a yadda ba. Kada mutum ya yi irin wa'annan abubuwa don suna iya jawowa kaga musiba ta afka cikin dukiyarka ko 'ya'ya da sauransu. Ladabi na 14, adamu du'a bil mauti li durrin aw musiba. Yana cikin ladabi wurin addu'a, ba a yarda ba mutum in ya shiga wani ciwo mummuna ya ce Allah ya kashe shi, shi mutuwa mutuwa kawai yake so, saboda wani cuta ko wata musiba ta afko masa, dukiya gaba ɗaya ta ƙare, ba kuɗi, gabar da yamma dukiya ta ƙone ta lalace, kila gobara aka yi, sai ce ya Allah ya kashe shi, mutuwa mutuwa da yake so ya mutu, ko wata musiba ta afka mishi ya ce kaza da kaza. Faqad qala sallama alaihi wasallam yake cewa la tad'u bil mauti, kada ku dinga addu'a Allah ya kashe ku, wala tatamannahu, kada ku dinga burin ku mutu ku mutu dai. Faman kana da'iyan, duk wanda ya kasance sai yayi addu'a dai, la budda makawa rashin ciwo ya kama shi, musiba ta afka mishi, kuma yana ganin fa dole sai yayi addu'an nan, to me ya kamata ya ce? Fal yaqul, ga abin da ya kamata ya ce, ba ya ce Allah ya kashe shi ba ko Allah ya kashe ta, sai ya ce Allahumma ahini idza kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairan li. Shine addu'a da mutum ya kamata ya ce Allahumma ya Allah ahini, ya Allah ka rayar da ni, idza kanat al hayatu khairan li, idan rayuwan ita bi alkhairi gare ni. Dan wani rayuwarsa alkhairi ne, yana aikata ayyukan alkhairi kuma lada na zuwa, to ya rayun ya fi mai alkhairi. Wa tawaffani, ya Allah karɓi raina, idza kanat al wafatu khairan li, idan mutuwa ita fi alkhairi gare ni. Na akwai mutuwa wanda mutuwarsa ta fi alkhairi gare shi fiye da a ce ya rayu. In ya rayu zai dinga rakito kansa zunubai masu yawa, da zai mutu ya fi alkhairi, amma bai sani ba. Ya roki Allah shine mafi sani, ya ba shi lafiya ya ci gaba da rayuwa ko kuma ya ɗauki ransa. Amma ba a cewa ya Allah, ya dinga addu'a ya Allah ya kashe shi, ya Allah ya kashe ta, ba a haka. Fala yanbaghi lil insani idza nazala bihi durrun, bai kamata ba dan cuta ta afko mutum, rashin lafiya ko kuma matsala na dukiya ta kare, an yad'u bil maut, ya dinga addu'a ya mutu ya mutu. Fa innahu idza mata, domin idan mutum ya rasu ba, in qaba amaluhu, duk aikinsa zai samu lada ya yanke, ya yanke. In mutum ya mutu shikenan ba an kulle asusun shi, illa min salatin ko sai abubuwa guda uku in ya aikata, in yana da rabon su kenan. Ya haifi yaro na ƙwarai na mai addu'a, addu'a tana kaiwa. Ya gina wani masallaci ko bohol, abin yana kaiwa. Ko ya gadar da wani ilimi da al'umma suke amfana da shi bayan mutuwarsa, wannan abin zai amfani shi. In ba wa'annan abubuwan ba shikenan fa, to kila bai ko a ciki ba, bai da ko ɗaya. To kaga sai ya zama hasara ne mutuwarsa da yake cewa ya mutu ya mutu ya mutu. Roki Allah kawai. Walakin la'allahu in asha, kila idan ya rayu ya tubu wa yasta'tibu, kila in ya rayu zai tuba ya gyara aikinsa. Wa yusinu ba'd al-isa'a, da mutum ne mai yawan shan giya, mai zina, mai ƙarya, In ya samu lafiya, Allah ya bashi rayuwa mai tsawo, sai ya gyara ya tuba. Fatakuna hayatuhu khairan lahu, sai nan rayuwarsa zama ita ce mafi alkhairi gare shi. Amma da ya ta addu'a ya mutu ba, akwai matsala da yawa. Al'adab al-khamis ashar, ladabi na 15, adam al-i'tida fi du'a, ba a son shishigi wurin addu'a, mutum ya wuce iyaka, exaggeration. Mutum yana addu'a har ya wuce ma inda ya kamata ya tsaya, ba ladabi ba ne. Ka tsaya inda shari'a ta tsaye da kai, kamar yaya? Domin irin wannan Allah ta'ala bai son shishigi wurin addu'a. Allah yake cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roki Allah ta'ala kuna masu kankan da kai kuma a ɓoye, a asirce, domin Allah bai son shishigi. Harshen ka na motsi, addu'a a sirri tafi daga bayyana kowa yana ji, dan Allah ba baibai ba ne, yana jin ka duk abin da kake faɗa. Wa qad ra'a Sa'ad radiyallahu an, wata rana Sa'ad ya ga ahadu abna'ihi, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, ya da'u qa'ilan, sahabi ne fa, ya ga ɗansa yana addu'a, ya ɗaga hannu yana addu'a. Cikin addu'a suna cewa Allahumma inni as'aluka aljanna wa na'imaha wa bahjataha. Ya Allah, ina roƙonka aljanna da ni'ima gidan aljanna da kwalle gidan aljanna da annashawa ta gidan aljanna da kaza da kaza da kaza. Wa a'udhu bika minan nar wa salasiliha wa aglaliha wa kaza wa kaza. Ya Allah, ina neman ka tsayin daga shiga wuta da sarƙar wuta da wannan kwaɗan gidan wuta da ake ɗaure mutane. Ya Allah, ka raba ni da su da kaza da kaza. Faqal, babansa yana jin sa, Sa'ad kenan, yana jin dan yana addu'a. Shi ya ce ya bunai, ya ce ya kai ɗana, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah sallama da kunne na nan yana cewa sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a. Yace nan gaba za a yi wasu mutane, a lokacin annabi babu su ba, za a yi mutane nan gaba wanda suke shishigi wurin addu'a, suna wuce iyaka. Yace fa iyaka an takuna minhum, ina maka gargaɗi kada ka zama cikin wa'annan mutanen masu shishigi, wuce iyaka wurin addu'a. Yace mishi in u'tita aljanna u'titaha wa ma fiha, in Allah ya baka aljanna an baka duk abin da yake cikin ta. Ah, ya mutum zai shiga aljanna a hana shan ruwan alkausara, a hana shan lemon gidan aljanna da mangwaron gidan aljanna, zai yi? Ya dai shiga kawai. Amma ka ce Allah ba ni aljanna da mangwaron gidan aljanna da ayaba gidan aljanna da apple ɗin gidan aljanna da marmarin ruwa na gidan aljanna da zuma gidan aljanna, kana ta lissafi, kila ba za ka lissafi wani abu ko, amma ka ce a baka aljanna fa komai na ciki. Shishigi ne wannan. Ladabin addu'a, kada ka je kana lissafin kaza da kaza za a baka kaza da kaza, bar ma Allah kawai, ya Allah ka bani aljanna. Kuskure ne, shishigi ne wurin addu'a ka ce Allah ya baka aljanna da matan hurin ina gidan aljanna da kuma yan yara ƙanana za su ga wasa a gaban ka gidan aljanna da kuma kashu na gidan aljanna da kaza da kaza da kaza. Da ya ji wannan ya ce a'a, kada ka yaka, annabi ya hana. Ba ladabi ba ne wurin addu'a mutum ya irin wannan addu'a. Manzon Allah ya hana irin wannan addu'a, ya hana shi. Sai yake cewa kuma idan ka nemi tsari daga wuta, an tsare ka da duk abin da yake cikin wutan nan na sharri gaba ɗaya, ba sai ka ce da sarƙa gidan aljanna ba da kwaɗina da ake rufe mutane a gidan wuta da sauransu. Wa kadhalika faqad ra'a Abdullah bin Mughaffal, haka nan shi ma Abdullah bin Mughaffal radiyallahu anhu ya ga ibnahu, ya ga ɗansa, ya kuli yana addu'a. Shi ma me yake cewa? Yana Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyad an yamin al-janna idha dakhaltuha. Wannan yaro na Ibn al-Mughaffal yana addu'a, yana ce Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, al-qasr al-abyad, wani palace fari, an yamin aljanna, wanda yake daman gidan, hannun dama na gidan aljanna, idza dakhaltuha, in shiga aljanna, ya Allah ka bani wannan palace ɗin kyakkyawa wanda yake gefen aljanna. Faqal ai bunai, shi ma Ibn Mugaffal Allah mai rahama yake cewa ya kai dan ɗana, dan kace ai da ya duk ma'anarsu ɗaya. Yace ai bunai, ya kai ɗana, samillah aljanna, roƙi Allah aljanna kawai ka huta, wa uz bihi minan nar, ka nemi Allah ya tsare ka daga wuta. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah yana cewa sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, nan gaba za a samu wasu jama'a masu shishige cikin addu'a. Kaga hadisi iri ɗaya, abin da Sa'ad ya ji ɗansa yana yi ya ba shi hujja cewa ga annabi abin da annabi ke don su hujjar su shine manzon Allah ya ko bai ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Shi ma ya ce mai manzon Allah bai da wannan ba.
Cewa za a yi mutane nan ga masu shishigi cikin addu'a. Wa min al-i'tida'a fi du'a, yana daga cikin shishigi wurin addu'a, exaggeration a addu'a, an yaɗu bi ashiya'in la takun, mutum ya roki Allah ga abin da ya san ba zai kasance ba. Kawai mutum ya ce, ya Allah, ka bani fuka-fuki guda biyu irin na Jibril ko Mika'il, ni ma dinga tashi zuwa sama ina hango mala'iku na dawowa. Zai yi? Kakkai irin wannan addu'a. Duk abin da ka san ba zai yi ba, kakkai. Ba a yi wannan addu'a, ba ladabi ba ne. Aw an yalzama Allah ta'ala bi shay, ko ya lizimta ma Allah ya yi mai wani abu da ya san abin nan Allah ba zai mishi ba. Ya Allah, ka bani ƙarfi in dinga ɗaukan duwatsu irin na Uhudu, ya zama in na ji zan iya ɗaga dutsen Uhudu. Kakka lizamta ma Allah akan abin da ka san ba zai yi ba. Wannan ma kuskure ne wurin addu'a, ba a yi. Al'adabul sadis ashar, ladabi na 16, adami istijal al-uquba fi dunya. Kada mutum ya nemi Allah ya gaggauta mai azaba a nan duniya. Yana shan giya, yana zina, yana ma tana ma ɗigo ummata ce, mutum yana ƙarya, yana luwaɗi, sai ya ce ya Allah ya mai azaba a nan duniya kafin a je lahira. Addu'a ba irin wannan addu'an haɗari ne, dan wallahi ba za ka yi ɗaukan wannan azaba za a maka a duniya ba. Bari mu ji abin da ya faru da wani bawan Allah. Ya ce fa ba'dun nasi, wasu mutane saboda tsananin tsoron azabar lahira yake sa su yi haka. Yadda Allah ta'ala, yana roƙon Allah ta'ala an yu'ajjila lahu al-uquba fi dunya, ya ce Allah ya gaggauta azaba a nan duniya, a mai azaba shi kawai a nan duniya. Wa hadha jahalu min ma, ya ce wannan jahilci ne ba ƙarami ba daga wannan mai addu'an nan. Fa innal uqubata shadida, domin ka sani fa uqubar Allah mai tsaini ce. Wa qad la yatahammaluha, zai iya yiwa wannan mutumin da yake cewa a kame azaba a duniya ba zai ɗaukan wannan azaba ba. Wa kana al-ahsan lahu an yas'al Allah ta'ala al-maghfira, abin da yafi dacewa ya roki Allah gafara, wal afiya, da zaman lafiya. Fa inna nabi sallama ada rajulan, wata rana annabi ya kai ziyara ga wani mara lafiya, min al-muslimi, daga cikin musulmi, qad khaffat fasara misl al-farq, mutumin nan ya koma inda kasan dan agwagwa saboda musiba, ciwo. Kaga dan adam ne mutum ba ya koma kaman dabba, kaman abin nan agwagwa, kaman kaza, ya tamuke wuri guda duk girman mutum. Faqala lahu sallama, sai annabi yake ce da gani shi, hal kunta tad'u bi shay, shin ka kasance kana addu'a da wani abu ya kai wannan bawan Allah? Aw tas'aluhu iya, ko kana roƙon Allah ta'ala ya maka wani abu? Qala na'am, ya ce manzo Allah gaskiya ne, na kasance ina addu'a dan bai da lafiya. Kuntu aqul, ina cewa, ku duba addu'ar da yake yi, yana cewa Allahumma ma kunta ma'aqibi bihi fil akhirah, ya Allah abin da kasance zaka mun uquba da shi a lahira, in ji shi ba, faj'alhu li fid dunya, ka sanya min shi a kamun azaba a duniya nan. Duk wata uquba ya Allah da zai masa a lahira, ya ce ya Allah ka gaggauta ta amin ita a duniya kafin in je lahira. Allah ka tsare mu. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa subhanallah, subhanallah, ki tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan abun mamaki ne, abun hadari ne ba. Annabi ya ce la tudiqu aw la tastati'u. A wata ruwaya yake cewa la tudiqu, baka iyawa ba, baka iya ɗaukar wannan azaban, ko baka iya haƙuri akan wannan azaban an yi maka. Afala qulta, ai da ma dai ka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. In ka shiga cikin kunci, cikin ciwo, cikin musiba, cikin talauci, cikin firgici, kai wannan addu'ar ma da ka ce haka da ya fi maka alkhairi. Ka dinga ce Allahumma atina fi dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, wa fil akhirati hasana, ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Addu'a ce shakulu kundum, kada ka rena alkhairin duniya da lahira, wannan addu'a ta tattare. Qala, sai yake cewa fada'a Allahu lahu, sai annabi ya mai addu'a, fashafahu, sai gashi Allah ya warkar da wannan bawan Allah, ya koma yadda yake. Saboda haka hadari ne mutum duk abin da ya same ka, wallahi musamman wannan addu'a kuke gani, mutum ya riƙe ta yana yin ta, zaka ga abun mamaki wallahi, in dai kana da yaqini. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duniya da lahira abin da kake nema an tattara maka, ba sa kai sai ce sai kaza kaza, ba ni kaza, ba ni kaza ba. An tattare maka, an hutar da kai, don wani amma za ka manta baka faɗa ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Ana nuna min lokaci ya riga yayi, al'amuran nan sai a hankali. To kudan laduba ne wajen guda 29.
Kila sai mun sake wani karatu. So da haka za mu tashi al'adabu sabi ashara, ladabi na 17, yadda mutum zai bayyanar da talaucinsa, ya nuna shi talaka ne da kantar talaucinsa, shi ba kowa ba ne ko bai da shi. Wannan kaɗai yana sa Allah ya karɓi addu'arka. Lokacin za ka yi addu'a, ka nuna ma Allah kai ba kowa ba ne, kuma kana buƙata wurinsa, kai talaka ne, kana buƙatar taimakonsa, baka da wani ƙarfi, baka da dabara, baka da wata iyawa, baka da wani wayo, sai zuwa ga Allah. Kun ga wannan kalmomin idan suka shiga cikin addu'arka, Allah zai karɓi addu'arka. Wa'annan ma'anonin da mu faɗa yanzu, ka nuna baka iyawa, baka da wani wayo, baka da wata dabara, baka da wani ƙarfi sai ga Allah, sai Ubangiji ya taimake ka. Amma duk mutumin da ya ce zai iya, zai yi kaza, zai yi kaza, kamar nake jin wasu na cewa wasu sojoji operation zaman lafiya dole, sai ka san wannan hauka ne ba. Sai ka kaskantar da kanka wallahi. In ka nuna ma Allah wai kai ka isa, sai an nuna maka isa ba. Ka nuna kai ba kowa ba ne, baka iyawa. Kamar yadda muke cikin halin a wannan ƙasar yanzu, mu gane cewa ba mu da wata dabara, ba mu da wani wayo, ba mu da wani ƙarfi, ba mu wata dabara, duk ta ƙare. Ba wani magana tattalin arzikin ƙasa mun san shi. Don mu dawo zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, sai Ubangiji ya karɓi addu'an mu. In dai wa'annan ma'anonin suka shiga a cikin zuciya ba, aka yarda a hakan, ba wai kai dabara ka da wayan kake iya ba, to sai ka an samu cin nasara. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu nasara. To da haka za mu tashi a al'adabu sabi ashar, ladabi na 17, in Allah ta'ala ya so. Allah ya taimake mu, amin. Babu lokaci, muka zo zan bayani akan sharuɗa kuma da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ya gaya mana, wanda idan muka riƙe su Allah ta'ala zai taimake mu a samu cin nasara, mutum ya samu biyan buƙatar shi, sai Allah ta'ala ya biya mishi in ya haɗa wayannan sharuɗa guda bakwai, wanda su ma a tuna min in mun zo Allah ta'ala zai magana a kansu, saboda yana da muhimmanci mutum ya zama yana da wannan sharuɗa guda bakwai: kankan da kai, tsoron Allah, fatan cewa Allah ta'ala zai amsa addu'arka, kada ka samu shakka, sannan dawwama wurin addu'a, kada ka ce kayi kayi yanzu ka gajiya, sannan kuma kankan da kai, tawazu, kai ba kowa ba ne, sannan kuma game addu'arka ga bayin Allah, kada kai kanka kaɗai ba, kai wa jama'a su ma, sannan kuma na ƙarshe cin halal. Aka samu wayannan, addu'a ta gama karbuwa. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. In muka zo Allah za mu ƙara bayani a kai. Fatan mu, kurakuran mu Allah ta'ala ya fi. Ba wata tambaya sai mu tsaya nan ko?
Kala ku masu cewa ko mun dai ko mutane ko masu kuɗi duniya ne.
Eh?
Mun dai mun ko masu kuɗi duniya ne wanda ke wannan magana.
Subhanallah. Kaga wannan ya ɗauke ƙauna. Akwai cikin magabata wanda shekara 20 yana addu'a, Allah bai amsa mishi ba, amma bai ɗebe ƙauna ba, kullum sai wannan addu'a kuma shekara 20 yana neman wannan abu, wata hajarsa Allah ya biya mishi, amma lokacin bai yi ba, sai maimaita yake, maimaita yake, cewa su dai kawai sai dai masu kuɗi. Shi yana ganin kai anya kwa wani gashi ya yi kuɗi, ya zo rakiya ne. Wannan kaga haɗari ne mai girma, musamman samari. Sai ga wani ya taho da mota mai numfashi da kansa. Ko za a kuma motoci ke numfashi kansu, ita da kanta ke numfashi mana. Wallahi malam, kana ɗaki ma kawai zaka abin nan ta yi jiri, ta yi jiri, ka zo ka shiga abinka. Ba irin motocin ba ne sai ka ta fama kafin ta tashi, batir ya mutu, kaza kaza kaza. A ita numfashi take da kanta. Da ya ga irin wannan ta wuce kawai an faɗa mai ƙura ce kai su dai sun zo rakiya. Ya ɗebe ƙauna, Allah ba zai mai arziki ba. Kuma wani ma ya koma yana zagi, kai gaskiya wani fa sun ja kaya su wane, kai kuma ka ɗau kaya bawan Allah. Shi ne ma'anan fa, su sun ja kaya ba ka da tabbas ba, kai kuma ga ka ɗau kaya na zunubi. Allah ya tsare mu, Allah sa mu gyara. Shi kenan ko?
Akramakallah.
Na'am. Alaikum assalam wa
Allah ba dai maudu'in ba ne.
To.
Akwai mace ne irin tana musulunci sai ta yi ridda.
Na'am. Subhanallah.
To sai kuma bayan haka ba daɗewa sai Allah ya karɓi abin shi. To shi ne ‘yan uwanta suke tambaya cewa shin wannan musuluncin da ta yi akwai wani tasiri da zai mata a kiyama, ko da bayan ta sha azaban wuta in the long run in tafiya ta tafiya?
Tambayar da yake yi, akwai wata bai Allah yake cewa ta musulunta, daga baya kuma ta yi ridda ko ta ba addinin Allah, kuma ta mutu akan wannan addinin kiristanci kenan. To kaga wannan ba maganan abin nan, imani shine yake determining. In ba imani ba magana. Ai wani bawan Allah bayan ya musulunta, irin wannan tambayar da kai, Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, saboda mutum ne a jahiliya, jahili kafiri, amma ga kyauta. Yau duke shi yau wannan kaza, ya taimaki wannan, ya taimaki wannan, yana arne ba. Da ya musulunta ya ce ya Rasulullah, aw asabu ala dhalik, shin za a ban lada akan abin da na yi a jahiliyata ina kafiri? Sai manzo Allah shi ma ya mai tambaya, awa anta muslimun, shin a wannan lokacin nan da kai wani abin kai musulmi ne? Me amsa? A'a, ai ba sai an gaya maka ba, fikihu kenan. Za ka gane cewa shi ba kenan ba la yusabu ala zalika, shine ma'anan ba za a saka mai akan komai da wannan ba. Yanzu ka duba ammin manzon Allah da shi'a suke cewa ba haka ba ne, bai suna karyata hadisin ma na amminsa Abuwa Talibin, Abu Talib, da ya zo ya musulunta, yana so ya musulunta, a manzon Allah yana so ya musulunta, yayi yayi yayi, amma abu ya gagara. Abu Jahal da wani suna tare abokinsa suka hana shi musulunta. Annabi ya ce ka faɗa zai zama hujja a gaban Allah. Dibi aikin da yi fa, ya tare mutane daga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya isa, dattijo a gari, amma shi bai imani ba, amma duk taimakonsa yana yi. Kash, yayi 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 ya ƙi musulunta. Daga ƙarshe dai haka ya mutu a matsayinsa na wanda ba musulmi ba. Shi sauƙin kawai da za a mi shine gobe kiyama azabarsa ita ce mafi sauƙi a cikin azaba, shine za a sanya mai gauri shi na jahannama, yana kai kwakwalwar na tafasa har ba wata rana za a ƙare wannan abu, shine abin da za a mishi. To ko ba shi ba samu nasi da yake nuna ita ma wannan za a mata haka ba, dan ta yi ta bar imani. In dai ba imani daidai kwaye zarra a zuciyar mutum, shikenan ya shiga wata har abada ba zai fita. Allah ya tsare mu. Shi yasa imani ne yake da tsada, Allah ta'ala ya azurta mu da shi, musamman wurin addu'a da muke yasa muka faɗa bayani, dan mafi yawa cikin addu'a suke halaka. Mutum ya koma ya daga hannu yana roƙon wani Allah ba Allah ba. Allah yana kishin wannan, Allah baya so. Shi ya halicce ka, ya azurta ka, yi ma komai, amma kana kiran wani sa ba kai ba, ba shi ba. Ko kai mutum aka yi maka zaka jadi, balle mahalicinka. Saboda haka wannan mata Allah dai sauka,
Alhamdulillah.
Allah ya tsare mu. To ladan ya riga ya tsare mu nan, ya ce tambayoyi duk gaba ɗaya dakata. Muna fata Allah ta'ala ya amsa mana gaba ɗaya kurakuran mu, Allah ka yafe mana. Akwai wata baiwa Allah, ku sa ta addu'a, ta ce don Allah ku sa ta addu'a, ta shiga cikin fitina wallahi. Ta zo har gida, to Allah ya sa da Allah ya taimake ina da hali da na taimake ta. Ta zo da marayinta, tana sai da gawayi nan bakin titi, wurin ma an riga an dan rusa shi. To yanzu babu shi, kuma gidan haya an tashe ta. In ka ji kuɗin wallahi da kai mamaki mana, 30,000 ta kasa biya.
Insha Allah za a samu wanda zai biya mata.
To kaji ladan kila ya mana alƙawari shi ma.
A ba fari ba.
Oh, to da hazan gaya mata. To in ma ba a samu ba, ita abin take roƙo, ko roƙa mata Allah, kuma wallahi Allah yana ji. Allah ya bata wata hanya za ta iya biya, dan sana'ar da yanzu ba ta yaban da haka za ta iya bin abinta. Ka duba mace ba, an ban mata 'ya'ya wajen guda bakwai, ci da su ma ya yake ciki, balle biyan haya. Kuma sun madaga mata kafa gaskiya, ƙarshen ta dai tashin da za ta yi.
Kaga fa akar muka Allah da fa
Muna fata Allah ta'ala ya buɗa hanyar da za su.
nan fa za a yi 2,000 ko 1,000 fa za a haɗa kuɗin nan.
To.
Ko Alhaji Buhari, me kace?
Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Saboda haka wanda yake da
Sa wani a ce wani abu mana.
Allah ya bata mafita, Allah ya bata mafita, Allah ya bata mafita. Wanda kuma suna da yawa, Allah ya kaɗai san ire-iren su.
Ga
Muna fata Allah ta'ala samu. Allah Usman.
Kanin baban shi da kanin maman shi duk Allah ya masa rasuwa yau. A Kano. Da kawu da baban.
Kanin baban shi da wan maman shi Malam Usman mai hidima ga wannan masallaci, muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah sa sun huta, Allah ya ba da haƙurin juriya. Wannan ba ƙaramin jaraba ba ce. To mutum ya yi haƙuri, ya yi musu addu'a, shine na kawai. Dan kayan Allah ne, ya karɓi kayansa. Kai ma din zaka tafi, ni ma zan tafi. Muna fata Allah ka yi musu afuwa, ka gafarta musu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati rabbana. Wannan mata take ci wannan fitina, Allah ka fitar da ita.
Ai akram kallah.
Na'am.
Ai ba a gama ba. Ina ga to a fara haɗuwa ma.
Wanda dai yake tare da ladan yana iya bashi, ya hada zai a batan Allah yadda.
Gaskiya.
Sai a kira ta, za mu je a biya, a biya ne wannan kuɗin ga masu hayan, sai a kawo receipt a nuna al'umma cewa an biya. Wannan shine gaskiya al'amari. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya yi wa kanshi ba, Allah yana iya jarabta ta, ni kaina ya jarabce ka, kowa ya jarabta shi. Wallahi ta zo tana kuka mala, abun ba daɗi, kuma ta da ita da gaske, tunda su ma wanda suke da gidan kila gidajen marayu ne shi ma. Muna fata Allah ka sanya a dace. A wannan kurakuran mu Allah ka yafe mana. Malamin mu da ya tafiya, Chief Imam, muna fata Allah ta'ala dawo da shi lafiya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Kowa da bukatarsa a wannan wanda muke zaune, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana.
Ƴaƴayenmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka. Wannan mata Allah ka bata mafita. Ku da kuka taimaka muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya sa kan mu tashi wannan sai an samu wannan abu a biya, a kawo receipt a bata, ita ma ta samu sauƙi a cikin rayuwarta. Muna fata Allah ta'ala ka bata sauƙi ya Allah. Ya Allah ka fita daga cikin wannan kunci da bayan Allah suke gidan haya bayan da za su yi. Allah ta'ala ka ba su yadda za su yi. Allah ka ba su ikon mallakan gidajen kawunan su. Allah ta'ala wanda bai da shi Allah ka ba shi, masu shi Allah ta'ala ka ƙara musu. Wannan ƙasa da muke ciki Allah ta'ala ka ba mu mafita. Duk wanda suke nema su ruguza ta su sa mu cikin kunci, ya Allah ta'ala kada ka ba su dama. Allah ta'ala ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dabara, ba mu da wani wayo, ya Allah ta'ala ba mu da wani ƙarfi Allah sai zuwa gare ka. Allah ta'ala ka ba mu ƙarfi ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wanda suka ba da gudunmawarsu ya Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ka albarka cikin dukiyarsu, abin da suka ba da Allah ya albarka cikin abin da ya rage, wanda suka ba da kuma Allah ya karɓa. Wanda yana da niyyar badawa ya Allah ka san bai da shi, Allah ta'ala ka ba shi ladan niyya, domin ko niyya kai Allah ta'ala zai biya ka. Muna fata Allah ta'ala ya biya mu ladan niyya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal du'ana wa la tarudna min al-kha'ibin. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ibadika al-muwahhidin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin at-tayyibin bi rahmatika wa judika ya ajwad al-ajwadin ya arhamar rahimin ya mustajib ad-da'awat. Allahumma istajib du'ana. Allahumma la taruddana min al-kha'ibin. Allahumma la taruddana min al-kha'ibin. Allahumma ij'alna min al-hujjajin. Allahumma ij'alna min al-mu'tamirin. اللهم تقبل من المؤتمرين عمرتهم يا رب العالمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم بلغنا إلى رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين، اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sani.